وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau ake juyayin 40 na shekara 1437 na hijira. Wato kenan yau da aukuwan waƙen Karbala, tun da waƙen Karbala a shekara ta 61 ta auku, yau shekara kenan 300 kenan da 76. Wannan 40 ɗin waƙen Karbala ne wadda ta auku ranar 10 ga watan Al-Muharram hijira 61 daidai. To kuma bayan wannan abin da aka aikata na inda aka tattara rundunoni na dubu dubatan dubbai na mayaka, mayaƙan dawakai da mayaƙan ƙasa da 'yan kibau, waɗanda aƙallan takdir mafi ƙaranci ya sa mahayin doki 30,000. Wato in ka ce a runduna aka ce mahaya kaza, to galiban rundunan sukan fi yawan mahaya ɗin, domin da mafi yawan mayaka ba a kan doki suke ba. In aka ce mahaya 30,000 kawai, yana nufin kenan akalla za a sami kila 90,000 zuwa 100,000 na mayaka kenan, saboda galiban mayaka ba bisa dawakai suke ba. To kuma mafi yawan takdiri ya nuna ainihin mayaƙan nan sun kai kaman kimanin 200,000, mahayansu da mayaƙan kafaɗinsu. Duk sun tattaru ne a kan su kisan kai. Ba za mu ce mashi yaƙi ba, don bisa ƙa'idan yaƙi mutum ya kan runduna ta kan fuskanci runduna da take daidai da ita ne, ko ta ɗaran mata kaɗan ko ta gaza ta kaɗan. Amma wannan waɗanda aka je a kashe, Imam Husaini ne alaihi salam da mutum 18 daga cikin iyalan gidansa, da kimanin kamar mutum 60 daga sahabbansa. Jimla duk cikansu kamar su 78 kenan, ba su kai 100 ba. Su aka je da runduna da ta kai kimanin mutum 200,000. Wannan ba yaƙi aka je ba, an je kisan kai ne, mummunan kisan kai. Domin ko wasan ƙwallo ake yi wanda akan sa 11 nan 11 nan, in aka ce za a kara tsakanin 11 da 66, in an ce sun ci so 60, ai ba mamaki.
Ballantana a ce za a kara ne tsakanin 11 da 6,600 misali. Kaga in aka ce sun ci 1000 ma ba mamaki, don ya tashi a wasa, don ba wasa ne. To wannan shi ma ba yaƙi ba ne, sun je kisan kai, kuma abin da suka yi kenan. Amma Imam alaihi salam bai gushe ba yana mai nasiha gare su don ya yanke musu uzuri. Ya yi nasiha, ya yi nasiha, ya yi nasiha, ko sa hankalta. Suka ce ba wani abu da suke buƙata daga gare shi, sun san ko shi waye, amma sun zo ne akan abu guda, za su kashe shi ne kawai, kuma za su kashe shi ne saboda ƙin ubansa. Ɓaro suka ga masa. Akwai wani lokacin da suka ce masa, kai za mu kashe ka ne saboda ƙin ubanka. Kuma wane ne ubansa? Manzo Allah suke nufi. Saboda murama abin da aka yi mana a Badar da Hunain. Waye yaƙe su a Badar da Hunain? Su je sun yaƙi manzo Allah ne, Allah ta'ala ya bashi nasara a kansu. Suka yi bayan kisa ɗin suka cinna ma haimominsu wuta, suka kama iyalan gida mata da yara a matsayin wai bayan yaƙi, suka je da su garin Kufa gaban gwamna Ibn Ziyad. Bayan irin walakancin da ya musu, sannan mai gidansa Yazidu ɗan Muawiya daga Dimashq ya ce a turo masa kawo kan da iyalan gidan ya zuwa Dimashq. Aka bi da su ta hanya mai tsawo don a bi gari gari aka kai Dimashq. Ana kowane gari aka je sai an tari kawo kan da biki kamar ana idi. Haka suka bi gari da gari har suka kai birnin Dimashq. Sannan kuma ya aje su, ya sanya su a masauki wanda bayi da rufi, ballantana ya kare su daga rana. Ko ya kare su daga sanyi in dare yayi. Hakanan ya kulle su a nan har ya zuwa lokacin da ya fuskanci abubuwa sun juya masa baya. Jama'a a gari suna la'antansa don sun fahimci wane ne ya kashe, domin dama su Shama an riga an gaya masu cewa an gama da maƙiyin Yazidu ne. Ba wanda ya san cewa wannan da aka ce iyalan annabi. Don shi tun lokacin mahaifinsa Muawiya ya koyar da Shamawa cewa su ne Ahlul Baiti, su Muawiya. Shi kuma Ali ba Balarabe ba ne, ba Badelame ne, kuma ya zo yana faɗa da su akan haƙƙinsu, kuma baya sallah. Akan haka suka ginu. To ganin cewa yanzu sun fahimci wane ne ya kashe, sai abu ya juya masa. Don haka ya ga cewa to gara su koma gida, ya yadda su koma Madina, kuma yasa aka kai su a koma da su Madina. Yayin da shi Imam ya biɗi yana son a bashi kawo kaɗin da kuma dukiyoyin da aka kwata nasu, aka ce duk ya bashi. Sannan kuma ya biɗi wanda aka sa su raka su, su bi da su ta Karbala. Na'am, Karbala ba tana hanyar Madina ba ne daga Dimashq. Shi ma sun so a bi ta nan ne domin su ziyarci Imam, kuma su tafi da wa'annan kawuka. Suka je da wa'annan kawuka, suka raskar da su da gangunan jikinsu. A yin tafiyan su ya dace da ran 40 suka isa Karbala. Kwana 40 bayan Ashura kenan ta wannan shekara. To sai zama na ainihin Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, shi da babansa, shi ya tafi ziyarar Imam Hussein a daidai wannan rana. Ya isa kogin Furat, ya yi wanka, ya ɗauko tufafinsa masu tsafta, ya ce yaronsa ya kawo masa turare, kutun turare, ya bulbula a kansa da jikinsa. Sannan ya taso yana takawa a hankali tun daga kogin Furat. Kowane taku yana zikiri har ya je ga kabarin Imam Hussein. Ya ce ma yaronsa, Ɗora man hannuna akan kabarin. Don Jabir a lokacin ya tsufa, ba ma ya gani. Ya ce, ɗora hannuna akan kabarin. Ya ɗauki hannunsa ya ɗora masa. Da ya shafa kabarin sai ya faɗi sumamme akan kabarin. Ya ce sai da muka yayyafa masa ruwa. Sannan da ya farfaɗo ya kira da ƙarfi har sau uku yana cewa, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Sannan ya ce, ina masoyi zai an samu masoyi bayan an raba jikuna, an raba ruhi da gangan jiki, an gutsara gaɓuɓɓa, an cire kai, an kai wani wuri, ina za ka iya amsa mini? Na'am, Jabir yana da tabbacin cewa Imam Hussein ya jinsa, amma yana jinsa da ruhi ne. Gangan jiki an gutsutsura, an cire kan. Saboda haka gangan jiki tare da ruhi ne yake iya magana a wannan duniyar jikuna wanda muke ciki. Amma in ya koma duniyan rayuka, sai dai rai ta ji, kuma ba zai yiwu masu jikuna su ji shi ba. Bayan yau su kalmomi na yabo ga Imam Hussein masu tsawo, yana yaba masa cewa shi ne wani, shi ne wani, shi ne wani, yana cewa mai zai sa ku ba za ka zama haka nan ba, domin kai ne fa ka fito a tsatsarkan gida, aka shayar da kai daga nonon shari'a, kuma ainihin aka ciyar da kai daga hannu tsatsarka, kaza kaza dai. Wannan bayan ya gama wannan, sannan sai ce ya juya ya dubi daidai sauran shuhada da aka bizne, ya yi sallama gare su, ya yaba masu kan yadda suka sadaukar da rayukansu wajen kare Abi Abdullahi Hussein. Sannan sai ya faɗi wata magana, ya ce, na shaida cewa muna tare da ku, ina shaida akan cewa mu ɗinnan muna tare da ku. Yaronsa Adiyatul Aufi wanda ke biye da shi ya ce, ya za ka ce muna tare da su, alhali mu ba mu keta wadi ba, ba mu hau tudu ba, ba mu gangaro kwazanzamo ba, ba mu yaƙi da takobi ba, ba a gutsara kawukanmu ba, ba a gutsutsura gaɓuɓɓanmu ba, amma ka ce muna tare da su? Sai ce, ya Atiya, na ji masoyina manzan Allah sallallahu alaihi wa yana cewa, man ahabba qauman hushira ma'ahum, wa man ahabba amala qaumin ushrika fi amalihim. Wanda ya so mutane za a tashe shi tare da su, wanda ya so aikin mutane za a gwama shi da aikin nasu. Ya ce ina shaida cewa niyyata da niyyan sahabbaina, in ji Jabir, yana akan niyyan abin da suka tsaya suka mutu akai. Wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi kadai ya isa hujja akan taron nan namu. Wanda ya so mutane za a tashe shi tare da su, wanda ya so aikin mutane za a gwama shi da aikinsu a cikin, za a yi tarayya da shi aikinsu. Allah kai shaida, muna son Hussein, muna son iyalan Hussein, muna son sahabban Hussein, kuma abin da suka aikata muna son aikin da suka aikata. Allah ka tara mu tare da su, ka tara ayyukanmu tare da ayyukansu. Yana cikin hakanan sai yaronsa, wani bawansa ya ce, Maulai, ga duhu can ina hangowa, mutane na isowa nan. Sai ya ce ma bawansa, maza ka duba, maza ka je ka duba, idan Ibn Ziyad ne ko jama'an Ibn Ziyad ne, mu nemi mafaka. Idan ko maulaya wa sayyidi ne, shugabana, mai gidana Imamu Zainal Abidin ne, to kai ɗa ne saboda Allah, wato ya yanta shi. Wannan bawan ya zabura, ba a daɗe ba sai ga dawo, ya dawo yana albishir, yana albishirinka, tashi ka tarbi maulaya wa sayyidi ibn Rasulullah.
Imam Zainul Abidin. Nan da nan Jabir ya miƙe ya tafi tarban Imam Zainul Abidin. Imam Zainul Abidin yana isowa ya dube shi, ya ce, Jabir? Ya ce, na'am. Ya ce, ya Jabir, a nan ne aka kashe mazajenmu, a nan ne aka cire kawo kanmu, a nan aka kashe 'ya'yanmu, a nan aka ribace matanmu, a nan aka ƙona haimanmu, gidajenmu. Suka zauna a nan suka yi kuka kwana 3. Wannan shine farkon taron 40. Wannan shine farkon taron 40. Kuma ga duk wanda yake ganin taron 40 wani abu ne sabo, in shi Ahlus sunna ne wal jama'a, ya san Jabir bin Abdullah al-Ansari, sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi. Babansa Jabir, baban Jabir Abdullah bin Jubair. An wani kan ce kada mutum ya confusing da Ibn Zubair. Abdullah bin Jubair shi ne manzo Allah ya sa shi akan maharba kibau ranan Uhud, wanda suka gudu sauran 'yan kibau ɗin kamar su 500 suka gudu suka bashi da su 12, da shi da kamar mutum 11. Abdullahi bin Jubair ya dake, ya fuskanci rundunar Khalid bin Walid, ya kashe su duk cikansu. Shi ne baban Jabir. Kuma Jabir an haife shi shekara 15 kafin hijirar manzo Allah. Wannan nufin kenan kamar shekara 2 kafin a aiko annabi kenan, ko abin da ya kama da haka nan, kafin shekara 2 kafin a aiko annabi aka haife shi. Kuma lokacin da manzo Allah ya je Madina yana kamar ɗan shekara 15. Sannan ya rayu da manzo Allah shekara 10, kaga yana ɗan shekara 25 manzo Allah ya bar duniya. Sannan kuma ya rayu har ya kai shekara ta 78 bayan hijira. Sannan Allah ya ɗauki ransa. Shi kuma kafin rasuwansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da Jabir, ya gaya masa wasu ausiya ɗinsa 12. Ya ce na ɗayansu Ali, na biyunsu Hassan, na ukunsu Husaini, na huɗunsu Ali ɗan Husaini wanda za a kira Zainul Abidin, na biyar ɗinsu shine Muhammad wanda za a kira Bakir. Ya ce ya Jabir, kai za ka riski wannan Muhammad ɗin, in ka riske shi ka ce ina gaishe shi. Don haka ne ma Jabir yake da yaƙini cewa sai ya ga haihuwan ɗan Imam Zainul Abidin, don akan idon shi aka haifi Imam Zainul Abidin, akan idon shi ma aka haifi Husaini ɗin ma, kan idon shi aka haifi Husaini, akan shi aka haifi Ali ɗan Husaini, kuma ya san zai ga jikan Husaini, don manzo Allah ya ga masa kana ya aike shi. Don haka ne ma aka ce lokacin da aka a birnin Kufa a lokacin Hajjaj yana ta kisa ba ji ba gani, ana kawo mishi sahabi yana kashewa, a ce can gidan akwai wani sahabi, ya ce a kawo shi a yanka. Sai kafin ya shigo jama'an suka ce ya Jabir, mu bar garin nan, domin wannan mutum ba za mu amince masa bai ce a shi ba inda za shi. Duk suka watse, sai aka bar shi. Aka ce akwai wani tsohon sahabi a gida, ka ce a kawo shi, aka zo da shi. Ya ce zan kashe ka, in ji Hajjaj. Ya ce baka isa ba, saboda ni ɗan saƙon manzan Allah ne, ni manzan manzan Allah ne, kuma ban isar da saƙon ba, kuma sai na isar, tunda manzan Allah ya gaya min cewa zan isar da saƙo, sai kuma na isar. Ya ce Hajjaj ya ce kawo saƙon. Ya ce kai ne manzan Allah zai aiko ne ya zuwa gare ka, ƙazaminka da kai. Manzan Allah ya aiko ne ya zuwa ga jikansa Muhammad wanda za a kira Bakir, kuma ba a haife shi ba. Ya ce ku kashe shi. Zuwa shi ya ce wannan tsohon banzan ku fita ban da shi, ba na son kore shi. Ya ce dama baka isa ka kashe ni ba. Saboda Jabir yana da yaƙini tunda manzo Allah ya ce zai ga Bakir, zai gan shi ne. Haka ko ya faru. Lokacin da aka haifi Imam Baqir, da ya shigo shi bai ma san haihuwan ba, an yi haihuwan ba. Da ya shigo sai Imam Zainal Abidin ne ya ce gai da mai gidanka, don kamar na cin ko ya tsufa baya gani.
Ya ce gaida shugabanka. Ya duka ya ce assalamu alaika ya maulaya ya sayyidi ya Muhammad al-Baqir, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce in ce maka assalamu alaik. Sannan Imam Baqir yana jariri ya ce wa alaihi salam, wa alaika salamu ya Jabir. Jabir bai daɗe ba bayan wannan ya bar duniya, ya ko isa da saƙon. Wani kawo muku labarin Jabir ne don a san waye Jabir. Labarin Jabir na da tsawo. Kun sa a kissan Umar bin Khattab ya kasance yana ba mutane kaso dirhami, yana raba musu ko dinari ne goma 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 goma. In ya zo kan Jabir sai ya bashi 20. Duk lokacin da yake ya ba kowa goma goma, in ya zo kan Jabir sai ya bashi 20. Sai Abdullahi dan Umar ya ce ya baba, na ga kana fifita wani akan ɗanka, yanzu ka ba Jabir 20 ni ko 10 ka bani. Ya ce ya ɗana, ba zan manta da ranar da babansa ya dake ni ko babanka ko ya gudu ba. Ranar Uhud babanka ya gudu, shi ko babansa ya dake. Don haka duk lokacin da na gan shi sai na tuna da babansa, shi yasa nake ba shi kaso 2. To in kai Ahlus sunna wal jama'a ne, kana da uswa daga ziyaran Jabir, ballantana kuma ga Imam Zainal Abidin ya zo, wanda shi Jabir yake kallon shi a sayyiduhu wa maulahu. Suka kwana 3 shine 40 na farko. To tun daga nan ake 40 har ya zuwa yau. Kuma ya zo a ruwayanmu daga Imam Hassan al-Askari ya ce alamomin mumini guda 5 ne. Daga ciki sai ya ambaci ziyaratul arba'in. Ziyarar 40 na daga cikin alaman mumini. Ta yiwu a wancan lokacin mutane ba za su gane me wannan yake nufi ba, amma yanzu za mu iya ganin 40 yadda ya canza. Yanzu 40 ya zama ma'auni na gane ina walayanka take. In dama can Ashura ta riga ta raba duniyar musulmi biyu, Yazidawa da Husainawa. Babu ɗan ba ruwanmu, ba ɗan bayyana bayyana. Duk wanda ya ce shi ba ɗan ba ruwansa ne, ƙarya yake, ba Yazide ne. To sai zama gashi Imam Hassan Askari salamullahi alaihi yana cewa ainihin daga cikin alamomin mumini akwai ziyaratul arba'in. To ziyaratul arba'in ya shiga kambama, ya tafi haɗaɗa, ya tafi haɗaɗa shekara da shekaru. Duk tun wannan shekara ta farko ake yin sa har ya zuwa yau ɗinmu. A kamar kwana 3 da suka wuce a irin net ɗin nan, site ɗin Al'alam, naga sun sanya wani hoto suka ce mishi sura nadira tafiyan masu tafiya da kafa ne zuwa 40 a shekara ta 1916 miladiya. Ba yanzu muna da mun kusa shiga da 2016 ko? Kun ga kimanin a kidayen shamsiya, kun ga kimanin shekara nawa kenan? Ku ce min 100 cur. 99 ba yan to 100 muna iya cewa ma 100, tunda mun nan da kwanaki kaɗan za mu shiga 2016. To wannan hoton a 1916 aka ɗauke shi, kuma mutane hululu suna tafiya da ƙafafuwansu za su je ziyaran 40. Saboda haka wannan abu daɗaɗɗen abu ne ake yi. Na'am, na san a nan ɗinmu ziyaran 40 ya zama bako, domin wannan taron namu da muke ne ziyaran 40 mu a nan shi ne na 17 da muke. Ina da su hotunan na 17 na farko ɗin da muka fara yi.
In mutum ya gani zai ga mu 'yan gomomi ne. Muka yi ma ainihin ba wutan NEPA, muka ɗauko irin fitilan nan mai batir muka kunna da shi muka yi, muka karanta ziyaran 40. Amma ziyaran 40 ya shiga haɓaka, ya shiga haɓaka, ya shiga haɓaka, har ya zo abin da yanzu kowa ya san ana ziyaran 40. Kuma ziyaran 40 ya zuwa a kabarin Abi Abdullahi Hussein yanzu ya zama taro mafi yawa na bil'adama a doron ƙasa. Duk shekara ƙara yawa yake, sai dai a ƙiyasta mutane ba a ƙidaya su. A bara an ƙiyasin su akan miliyan 40 suka je. To bana kuma sun fi haka, ni ban ji ƙiyasi ba, amma na san tun kwanaki da yake akwai wasu canaloli da suke nuna yadda ake tafiya. An kwashe wajen kwana 40 ana tafiya da ƙafa zuwa Karbala. To bana ainihin an sami tafiyan da ya fi kowanne tsawo wanda mutane suka tako daga Mashhad da ƙafa, nisan kilomita 1700. Da ana ganin Basara ita tafi nisa, nisan kilomita 600. To yanzu an sami wanda ya nunka 600 ɗin har ya ɗora. Kafin aka taron 40 ya zama taron da ya fi kowanne yawan bil'adama a doron ƙasa yanzu. Don haka ne ma muka ce mu a nan ya kamata mu ma mu nuna akwai magoya bayan Imam Hussein. Na'am, na san yanayi na rayuwa ya sa mutanenmu ba su tafi da yawan gaske zuwa ziyaran Imam Hussein a Karbala ba. Kaɗan sun tafi. Abin takaici shine bana ba a nunka na bara ba a nau'in da suka tafi, sai ya zama kamar wanda suka kamar na bara ne, kamar mutum 150 suka tafi daga nan, suka haɗu da waɗanda suka 'yan Najeriya da suka je daga sauran ƙasashe, suka kai 100 da 'yan da wani abu, 200 kai, 200 da wani abu. To kuma su ma da yake kowane gungu ana ba su dama su shiga cikin harami ɗin. To ko da ke ba sun tafi duk gungu ɗaya ba ne, akwai wanda aka ba su dama suka shiga jiya ƙarfe 12 dare a can, ƙarfe 10 kenan a nan. Yau ma akwai wanda suka shiga yau, suka kuma ziyarci Abul Fadl Abbas, har ma sun sako cewa yanzu suka fito ɗazun nan da safe. To haka nan, amma a nan na san yanayi ne yasa ainihin ba iya zuwa ba. Har wani lokaci ne a nan Husaina yake cewa da za a ce za a zo da jirage a ce to bismillah wanda za shi Karbala, da ya ka gani malam. Ya yanayi ne yasa ainihin ba a iya zuwa ba, amma da hali kowa zai so ya je. To insha Allah mu ma a nan kamanta wanda muka yi na tattaki zuwa taron 40, muna fata Allah ya sa mu musharaka da waɗanda suka taka zuwa Karbala. To na so in magana dangane da abubuwa daban-daban, na kuma so a ce akalla na fara magana 12 ne daidai. To amma sai zama na fara wajen 12 da kamar 20. Yanzu kuma na ci ɗan lokaci, kuma akwai abubuwa da nake so in magana a kai. Na farko, na ɗan yi shimfiɗa a kan ziyaran 40, wanda yake ga mai hankali ya ishe shi ishara. Amma na san mutane ba kana iya musu ba ne, suna ganin taron nan suna masa fassara yadda ransu ya ga dama. Ka ji maganganu iri-iri, wani abu da masu maganganu daban-daban inda za ka tambaye su wa'annan mutanen da suke tattakawa da kafa ina ne suke zuwa. In ka tambayi mutum 10 tana iya ka sami amsa 10 daban-daban, kowa da abin da zai gaya maka. Amma in ka tambayi su masu tattakawan, in ka tambayi mutum 100, to ba kawai amsa ɗaya za su baka ba, tana iya ma su baka da kalma ɗaya, don su san inda abin da za su je. To bisa ƙa'ida na hankali da shari'a, kana hukumta mutum ne da abin da ya faɗa, ba abin da ka ga dama ba.
In ka gani sai ka ce meye wannan, in aka gaya maka ko baka yarda ba sai ka ce haka ya ce, kuma sai ka ɗauke shi a haka nan ɗin. Ya ce za shi ziyaran 40 ne, khalas. Ba kuma sai ka ce yana yin kaza ba ne. Kuma da kaga an sa ya Hussein, ya Hussein, to wai yana nufin shi Husainin kuna kiran shi ne Ubangijinku kenan wanda kuke bauta masa? Sai ka tambayi wanda ka gansu da ya Husainin, me wannan ya Husaini yake nufi, sai su gaya maka. In sun gaya maka ko baka yarda ba sai ka ce haka suka ce, amma ba ka da haƙƙin da za ka ce ai sun ɗauke shi abin bautansu ne. Kalmar ya Hussein taƙaitawa ne na labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein amsa kiransa ne yayin da aka kashe duk sahabbansa, aka kashe duk iyalan gidansa, ya zama yanzu shi kaɗai ya rage. Ya yi bankwana da iyalansa, ya kama hanya zuwa fafatawa da maƙiyan da la mahalata kashe shi za su. Suka harbo masa kibau bayan sun ga cewa zai, bayan ya kashe da dama da takobi, da kwamandan su Umar bin Sa'ad ya daka masa tsawa ce ba ku san waye kuke faɗa da shi ba, ɗan babansa ne fa, zakin Larabawa, wallahi zai iya gama da ku gaba ɗayan ku in kuna mishi daidai, ku dira masa ne gaba ɗaya. Sannan suka yi masa ruwan duwatsu. Suka yi masa ruwan duwatsu, suka yi masa ruwan kibau, har suka faɗo da shi ƙas. A lokacin da ya zama shi kaɗai, a lokacin ya ɗaga hannu yana kira, yana halmin nasirin yansuruna. Akwai wani mai taimako da zai taimaka mana? Wannan kira ba wanda ya amsa ma Hussein. Kiraye a falalin hamada. Wayannan mutane ba su tausaya masa. To wannan kiran bai fada a kuramen kunnuwa ba. Wannan kira ta halmin nasir yansurna ya shiga kunnuwan masu rai, kuma shi ne ake masa talbiya da labbaika ya Hussein har ya zuwa yau ɗinmu. Da muna nan lokacin da ya yi wannan kira, duk mu nan da mu rundunansa ne. To wani abu kuma da waɗannan mutane suke cewa, to wai me yasa abin naku har da Kirista? Addinin ku ɗaya ne? Sai mu ce musu shi Husaini alaihi salam ya fito ne da nufin kawar da zalunci da tabbatar da adalci. Wannan kuma al'amari ne na mutuntaka. Duk mutum yana ƙin zalunci, duk mutum yana son adalci. Saboda haka al'amari Husaini na kowa da kowa ne. Yahudu ne shi, ko musulmi ne shi, ko Kirista ne shi, ko ma ɗan communist ne, comrade, duk Husaini nasa ne. Domin kira ga adalci wannan abu ne da kowane mutum ke so. Kuma tarihin nuna tausayi da nuna goyon baya ga Husaini daga ɓangaren Kiristoci yawo asali ne tun lokacin shi Imam Hussein ɗin. Daga lokacin da Imam Hussein yake tafiya kafin ya je Karbala, ya bi ta wani gida a dokan daji, ya je sami wata mata dattijo a tsohuwa, ya ce ko kuna da ruwa? Ta ce masa a'a, ba mu da ruwa, ɗana ya tafi ɗebo mana ruwa kuma tun safe ba zai dawo ba sai yamma. Haka nan in aka je ɗebo ruwa sai an yi ni, saboda haka yakan ɗebo mana ruwan da mukan amfani da shi ne kwana 7 kafin ya je ya sake ɗebowa. Yau kuma ya tafi ɗebo ruwa, saboda haka sai yamma zai dawo. Sai Imam Hussein ya sa takobinsa sai ya tona wani wuri a kusa da gidan nasu, sai ruwa ya bullutso Ya sama. Sai matan ta yi mamaki, ta ce, ko kai ne Isa Almasihu, Jesus Christ kenan, ko kai ne Jesus Christ? Ya ce ba ni ba ne, ni ɗan uwansa ne, ni ne Hussaini ɗan Ali. Sannan ya wuce. Da yaron ɗanta ya dawo da ruwa, sai ya sami ruwa na toroko a ƙofar gidansu yana sama. Ya ce mata, umma, Jesus ya zo nan ne? Isa Almasihu ne ya zo nan? Ta ce, a wallahi wani mutum ne ya zo, wani bawan Allah. Na tambaye shi ko Isa ne, shi ya ce shi ɗan uwan Isa ne. Sai ya ce, mama, ai ba mu ga abin zama zama mu bi shi. Suka tattara suka bi shi. Kuma lokacin da wannan matan da ɗanta da mijin da ɗanta ba da matar ɗan suna tare da shi. Lokacin da kowane yake neman izini ya shiga fagen fama, shi ma sai nemi izini. Uwarsa ta ce, kai ba za ka je ka taimaka ma ɗan manzon Allah ba? Shi ma ya nemi izini ya shiga fagen fama. Matarsa kafin ta shiga sai ta shiga kuka, za ka je ka mutu, za ka ita uwan tana kar ka saurare ta, tafi wajen kare bayan Allah, tafi wajen kare tsarkaka, kar ka saurare ta. Matan tana kuka, sai ya tafi ya batta. Lokacin da aka ji masa ciwo har aka kada shi, sai ga matan tana ce mishi, tashi ka yaƙi ƙazamai, tashi ka kare bayan Allah, tashi ka kare tsarkaka. Sai ce, ba ke ke ce makar in zo ba? Ta ce, wallahi kiran da na ji na Husaini yana yi a haima, yana cewa hal min Nasiru yansuruna, shi wannan kira ya sosa raina, na ga yanzu da ni za a yi. Sai gashi ɗazun tana ce mashi kare je, yanzu ita take ce mashi tashi ka yaƙi. Kuma lokacin da aka wuce da kan Imam Hussein da suka ɗauko sun sagale, wanda aka yi ɗan tamsiliya ɗin shi, da aka wuce birnin Ambar, Kiristocin wurin duk cocinansu sai da suka kaɗa ƙararrawoyi, suka kuma fito suna rera waƙa. Haka nan ma garuruwa daban-daban da aka je, kuma dai kisa ne mai tsawo, ba wurin mahallin da ba a wannan muhalli zan iya baku labarin ba, sai a karatu. Har ma sun sauka wuraren bauta na nasara har wuri daban-daban. Akwai inda suka yada zango kusa da wani rumfan wani mai bauta ba nasari, Kirista kenan. Ya ga haske na fitowa daga kai ɗin, ya fito ya ce musu, wannan kan wane ne? Suka ce mashi kan wani mutum ne maƙin sarkin musulmi, shine muka kashe shi, za mu kai ma sarkin musulmi. Ya ce ɗan wane ne? Suka waye babansa? Suka gaya masa. To uwarsa fa? Suka ce ai Fatima ce, yar manzon Allah. Sai ce to ko kun yarda ku bani kan ya kwana tare da ni akan in ba ku dinari wasu adadi, ko 200 ne, ce dinari 200. Sai suka ga dinari 200 kawai kan ya kwana a wajen ka, da safe ka ba mu. Ce ato kawo ga kan nan, tafi da shi. Sai ya tafi da shi, ya shafa masa turare, ya ta addu'a yana cewa kakanka ya zama mai ceto na. Kashe gari ya zo ya ba su kan, ya ba su wannan kuɗi. Da suka kama hanya, Allah ya mai da kuɗin toka, ya murmushi kuɗin da ba su amfana da shi ba kenan. Har wala kuma sun yada zango a wani daira na wani banasare shi ma, har yake ce masa, to ya aka yi muku wannan aiki? Ku ba tsarkakan bayi ba ne, ya za a yi to a yi muku irin wannan? Sai ya ce a wurinku ba ainihin an kashe Isa Almasihu ba ne? Sai ya ce hakan. To da kashe shi yana nufin ba yana kan gaskiya ba ne? Ce akan gaskiya mutu aka kashe mu. Wannan ya yi mishi abin da ake lizimta mutum da abin da ya da shi. Yawa. Don haka su a wajen Kiristoci suna ganin Hussein ya yi kama da Isa. A cikin ziyaran Jabir bin Abdullah ya kamanta Hussein da Yahaya ɗan Zakariya. Ya ce mashi ya ɗan uwan Yahaya Zakariya, na tabbatar ka tafi akan abin da Yahaya ɗan Zakariya tafi akai. Kuma Yahaya ɗan Zakariya sananne ne a wajen Kiristoci, shine John the Baptist. Fakam da yawa akan Aka kamanta Hussein da Yahaya ɗan Zakariya saboda dukansu an kashe su, an cire kansu, an miƙa ma mai shishigi. Kamar yadda aka kashe Yahaya ɗan Zakariya, aka ciro kan aka miƙa ma matar sarki. To haka aka ciro kan Imam Hussein aka miƙa wa Yazidu. To kun ga kenan ashe akwai rabita wadda ta sa duk mutum zai kasance yana tare da wannan taro namu, in mutum yana da mutuntaka tare da shi. To kuma musamman ma idan shi Kirista ne. Don haka ne ma a wannan tattaki aka yi da Kiristoci shekarun baya, kuma har yanzu ma an yi da su. To kuma dai ba zan iya amsa ma mutanen nan abubuwa daban-daban ba, ba da lokacin amsa musu. Kwanakin baya nake cewa ku yi haushi, ku ji haushi. To kun yi haushi, to yanzu gashi 40 mun yi ko? In ce ko 40 ne wannan mun yi ko? To ku mutu da fushi, ku fashe da fushi, kuma 40 kun shiga gani kenan. Adadin yau ya nunnunka na bara. Na san ina tambayan waɗansu sun ɗauki ƙidaya, wasu sun ɗauki ƙidaya, wasu sun riƙa ƙidaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ya riƙa ƙaruwa. Kamar misali wanda suka fito ta shiyan Sokoto a jiya kafin su shigo masaukinsu suna ta ƙidayawa, sun ga sun shiga da mutum miliyan 1 da dubu, miliyan 2 kai, afwan, 2,161,000 ko da 384. Wannan su sun ƙidaya ne. To amma yau kuma sai mutane suka ta ɗaɗo daban-daban. Sai ya zama adadin yanzu ya, adadin wanda suka shigo ta hanyar Sokoto sun haura miliyan 3. To waɗanda suka fito daga hanyar Kano tun bayan dasa bam da aka yi ranar Juma'a, ya sanadiyan shahadan mutum 23. Nan take 16, daga baya kuma aka yi ta samun ƙari har suka kai da 23. To sai ya zama kamar an ce mutane su fito ne. Sai ya zama na ainihin sai tuɗaɗuwa suke. Ni ban mamaki na 'yan uwa ba, da yawan 'yan uwa da suke nesa sun ce kar a rabauta ba su. Sai suka zo suka shiga. Don su ma ko za a dasa bam su ma su sami shahada. To wanda ya fi bani mamaki shine na sauran mutane da su ma suka, wannan abin ya burge su, su ma suka shigo. Suka ce to wannan shine addini, a kashe ka baka fasa ba, sai suka kamo hanya. Saboda haka daga Kano suna lissafi, su ma su ce an kai kaza, an kai kaza. Yanzu dai ya zuwa lokacin da kafin su shigo dai sun kidaya ya kai miliyan 5,400,000. To na tambayi ta hanyar Jos, an ce ba a gama kidaya ba, suna ta kidayawa. Ban san ko kidayan ya zo ba. Ta hanyar Kaduna, ta hanyar Malumfashi duk ban ji ba. Amma labarin guda ne. Kamar yadda na Kano aka nunka sau uku, haka nan abin yake. Ana nunkawa ne sau uku. To kun gani ko? To tun shekarun baya suke ta hankoro za su ɗauki matakai a kan wannan tattaki da taron 40. Kuma matakan kawai guda ɗaya ne, za su yi kisan kai ne. Shi ne kawai. Bara sun ɗauki aniyan kisan kai. Har suka ce lokacin da aka taso na Kano suka ce suna, wannan mun ji daga mitin ɗinsu ne na jami'an tsaro, cewa yadda za a yi a sa musu bam ne a ranar za su taso. Sai a ɗauke hankalinsu, wannan bam ɗin ya sa sai su koma su yi jana'iza kawai, sai ya zama ba za su tako ba. Wannan sun faɗi wannan a mitin ɗinsu. To bana Sun sa bam ɗin inda suka zo da wasu mutane, sun ɗaura masu bama-bamai a jika, suka ingizo su ciki. Na mutum ɗaya ya tashi, na mutum ɗaya bai tashi ba. Shi wannan da ya tashi ya sanadiyan, kamar da na gaya muku, ya kashe mutum 16 nan take, ya raunata mutane da dama. Sannan kuma daga baya wanda akan hanya zuwa asibiti akwai wanda ya cika, ana isa asibiti akwai wanda ya cika, aka dawo da biyu suka zama sha, daga sha suka zama 18. Sannan kuma kashe gari aka kawo ɗaya suka zama 19, aka sake kawowa ya zama 20, aka sa haka nan kama kama dai ana kawo wanda suka cika har aka sami 23. Mun safi jimlan wanda bom ɗin ya kashe mutum 24 ne, amma mun fahimci ɗaya na 24 shine wanda suka ɗaura ma bom ɗin, wanda kansa ya tsalle ya su mitoci ya faɗa da ɗan wani ɓangare na ƙirjinsa. To kuma sai aka kawo sauran jikin nasa nan, ana tsammanin ko cikin shahidanmu ne, amma daga baya an gano shi ne. Saboda haka za mu ba su kayansu su je su ne ko su yi abin da su dai su da shi, ko za su maida ma babansa ne, ko in babansa ya gani ya je karɓa, duk da yake shi ma kama shi suka yi suka ɗaura masa, amma yana da tsagan bare bare, wato da babbar bare. Ɗayan kuwa wani bafulatani ne, shi ma sun kama shi ne. Na san lokacin da yake da aka ga abin ya faru, shi da yake ya sance bam ɗin nasa, ainihin mutane sun ta wa'yansu abubuwa wanda ba su dace ba a lokacin, duk da rashin experience da kuma dai da halin da aka shiga, sai aka tsaya wai ana mashi interview, har wai ana tambayansa, "An baka wani abu ne ka sha?" Wai 'yan jarida ne suke fira da shi. To lokacin kuma a ruɗe yake, amma bayan da ya natsu ya ba da bayani mai na hankali. Kama shi aka yi, ya ce ainihin a lokacin da aka shiga garinsu Mubi, aka kama garin, duk suka fita suka koma daji. Sai babansa ya ce, "Yanzu mun yi kwana da kwanaki a daji da riga ɗaya, saboda haka ko za ka je cikin dare ka ɗebo mana riguna, ka shiga ɗakina kuma akwai kuɗi, ka ɗauko mana." To sai ya shiga ko cikin dare ya iya zuwa gidansu ya ɗebo tufafi, ya ɗebo kuɗi, amma wajen komowa sai rana ta ɓaci masa, sai suka kama shi, suka tafi da shi dajin Sambisa, suka yi mashi training, sannan kuma suka kawo su Kano, suka sauke su a wani gida kusa da airport, kusa da filin jirgin sama. Sannan ranar aka ce musu yanzu za su je za su kashe Shi'a, aka ɗaura musu su biyu, aka zo da su. Kuma an ce masa in bam ɗin mutum bai tashi ba, za a sa hoton shi a ko'ina a ce shi ɗan Boko Haram ne, a kashe shi. Shi daga maganan da yake ne ya nuna shi an sa masa ne, bai nuna shi yana cikin wa'annan mutanen ba. Yana cewa sai suka ɗaura man, sai suka yi man kaza, sai suka ce man kaza. Kaga bai ɗauka yana cikin su ba ne. Shi ma an zalunce shi ne. Kan wannan wani abu ne sananne, sun sha ɗaure ɗauren bama-bamai akan mutanen da ba su gani. Wani lokaci su ɗauki kamar a Yola an sa an ga wata mahaukaciya, an santa mahaukaciya ta tana haukanta a kasuwa, sai aka ganta da jaka. Sai wani ce, "Wance?" Ya kira sunanta, "Me ya haɗa ke?" Ce, "An ce in shiga cikin mutane ne in buɗe." To shikenan maza aka ƙwace jaka dai, an samu an yi sa an warware, bai tashi da ita. Kuma a nan Kaduna ma akwai wani yaro da shi ma haka nan aka tsinci gawansa, aka ce ɗan ƙunan bakin wake ne. Mahaifiyarsa ta ce lalle yana ta taɓin ƙwaƙwalwa. Haka sukan ɗauki mutane da hankalinsu ko ba hankalinsu, ɗaura musu ingiza su. Wannan ba lokacin wannan bayanin ba ne, na san kun san wannan. To shi wannan da ya tabbata mun fahimci shi ma zaluntan shi aka yi, saboda haka muka ce masa yanzu kana iya sanin inda ka nufa. Amma sai ya fashe da kuka yana roƙo, ya ce wallahi za su kashe ni ne. Zan ka ce aka koma gidanku mana, ya ce ko ya je gidansu za su kama shi su kashe shi. Ya ce ni ina tare da ku, ni ba zan baku ba. Ka ce to wanda aka turo shi daban, ka san da inda ka nufa, yana ta roƙo, ya ce amana. Ka ce to shikenan, tunda amana ce za mu riƙe amana ɗin. Ba za mu miƙa kai zuwa ga jami'an tsaro ba, duk mun san kashe ka su. Definitely in ya ji hannun su kashe su. Kuma za mu kai ka wani wuri ka zauna, in yayi duk lokacin da ya maka ka tafi duk inda ka ga dama. Ba tsare ake da shi ba. Amma za mu yi yan ƙoƙari mu ga kuma wani bai je ya saɗaɗa ya zaga ya je ya kashe shi ba.
Amma don a sani, ba mu ne za a yi mana babaro da wata tsiya wai ita Boko Haram ba. Wane ne ke kashe al'ummar musulmi a Yaman? Wa ke kashe al'ummar musulmi a Iraki? Ba ma ba zan ce ba musulmi ba, don kowa da kowa ana kashewa. Iraq da Syria. Wa ke kisa a ko'ina ka duba? Kuma wannan ba wani ɓoyen abu ne. Amerika ta ambata, ta ce za ta fake da ta'addanci ta mallaki duniya. Saboda ita ta ƙirƙiro abin da take nan ba da yake ba su samu wanda za su yi masa aiki ba, su suke da kansu. Sojojin Amerika da na Isra'ila suna na ƙasar nan, kuma suna nan suna tattaunawa da wai jami'an tsaron ƙasar nan, wai suna kawo tsaro daga wata tsiyawa ita Boko Haram, wanda ba ta san su ne Boko Haram ba wani abu. Maganan ƙwara ɗaya ce, kisan mutane, kisan kuma na rashin hankali, ba kan gado, a samu dandazon mutane kawai a kashe. In kun ce Boko Haram ne, me yasa kuka je kuka kashe mutane a masallacin Juma'a na birnin Kano? Sallah haram ne? Me yasa kuka je kasuwan sayar da wayan salula kuka tada bam? Shi ma yin waya ɗin haram ne? Yanzu kisa ne ake yi ko ta ko'ina, a kasuwa ne, a ofis ne, a kanti ne, a tashan mota ne, a gida ne, a titi ne, duk kisa ake. Saboda haka tunda labarin ne kenan kisa, gara ma ka san akan me aka kashe ka. To kuma kwanan nan kun ji inda DSS suka ba da wai gai gargaɗi, wai za a kawo hari na ta'addanci a Abuja, kuma za a yi hankoron za a kai harin ne a masallatai da cocuna, wai kuma za a yi amfani da 'yan mata ne. To don Allah, in ba ka da hankali, mu muna da shi. Don Allah, ina DSS suka san wannan magana? Inda gaske ne sun ji labarin ne, su je su kama wa'annan mutanen mana. Me yasa suke gargaɗin mutane? Su ne za su sa bam ɗin, ba wani ba. Sun yi tanadin 'yan matan da za su ɗaura ma bam su kashe, kamar wannan da suka turo mana a hanyar Kano, sun tanadin su ne, sai su ɗaura musu su ingiza su cikin mutane su matsa remote control. Ba wata tantama DSS za ta yi wannan kisa, kuma wanda ya ba da sanarwar is responsible in an yi. Ba ku ganin da aka yi wani kisa a wani hotel a Syria wanda ya rutsa da Mustapha Akkad, sai daga baya aka ce wai Isra'ila ta yi gargaɗi duk Yahudawan da ke wurin su bar hotel ɗin. Da aka yi 9/11, akwai Yahudawa da suke aiki a wurin su kimanin 5,000, ba ko ɗaya da ya mutu. Harin Faransa da aka kai, babu ba Yahude ko ɗaya da ya mutu. Isra'ila da Amerika suke wannan aiki. Wa ake so a maida wawa? Kuma ko da kuka ga Rasha da Faransa su ma sun shiga, ai sun fahimci take-taken Amerika ne. Suka ga to tunda za ta fake da ta'addanci har su ma ta mallake su, to su ma za su shiga. Ko kuna duk inda suka shiga sai su amfani da abin da suke iya amfani da shi. Su mu dai sun ɗauki addinin mu kayan wasa, da addinin mu suke wasa, wai shine ta'addanci. Wai za a wai wayannan za su kawo addini ko kuma su kafa wani abin. Wannan ISIS da suke cewa, daga sunan su suka kirkiro Israeli Secret Intelligence Services, shine ISIS. Sunansu ne, branch ne nasu, shi ya kirkiro wannan, ya ce wai yana kiran shi wai Islamic State, Israeli State ne. Ko kuna tsammanin shigan ma'arka ɗin nan yana nufin ita su wa'in Amerika tana kare sunna ne, Rasha ta shiga ta kare Shi'a, da Faransa suna kare Shi'a? Inda suka ga za su sa Shi'a da sunna, sai su ce Shi'a da sunna. Inda za su ce musulmi da Kirista, sai su ce musulmi da Kirista.
A Central African Republic sai suka ce Musulmi da Kirista ke faɗa, wanda Papa Roma kwanan nan ya je. Na ji daɗin ganin cewa har ya je masallaci, har ya gaisa da jama'a da liman da sauransu. Amma su suka kai wannan saboda su ɗibi diamond da ke Central Africa, suka haddasa fitinan Musulmi da Kirista. Mali da suka je, gold ne a Mali. Da suka je Sudan, da suka ga da mai China tana samu, za su kori China a wurin, sai da suka ga babu Musulmi da yawa a kudancin Sudan ɗin da za su iya haɗa faɗa da su, sai suka haɗa faɗan ƙabilanci tsakanin Dinka da Nuer. Dirgiman kenan, ko ina aka je abin da za su ɗauka. Mu nan ba mu san me suke nufi ba, da wasu wa ma suka haɗa faɗa, da wane wane suka haɗa faɗa. Tunda za a je, za a ce za a kai hari masallaci da cocina. Ku gaya min, to ana faɗa da wane kenan? Da duk addinai ko mene? Kuma za a kai hari kasuwan mobile, ana faɗa da wane? Kowa da kowa yana kasuwan mobile. Kasuwan mobile na addini ne? Ina tambaya ne. Kowane mai addini ya amfani da mobile, an je kasuwan mobile an tada bom. Tashar mota na wani addini ne? Wane ne za a maishe shi wawa cewa ana hare-hare, ana kashe mutane, ka ce mana wai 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 ana wani addini ne ake? Wani addini? Addini sai zama kowa da kowa ake kashewa. Wace ma kuma in kana da wani ra'ayi na addini kana kashe wanda bayi da shi ne? Na'am, na'am. Na sa akwai waɗansu mutane waɗanda ra'ayinsu yana karkata ya zuwa irin wannan. Muna musu nasiha da kar su dawo daga, su shiga hankulansu, su gane da cewa duk wani mutumin da yake maka da'awa na cewa ɗan uwanka ko ma meye addininsa kashe shi za ka yi, to ba addini yake koya maka ba. Don addini ba kisan kai ba ne. Da annabi da ya zo da addini nan ya kashe duk mushrikan Laraba ne, da ina addini yake? Ba ya zo ya sami suna bautan gumaka ba ne? To sai ya kashe su, sai ya kira su har suka musulunta, har suka bi addinin. To wannan kenan, kisan da suka yi na wannan al'amari, da kisan da suka yi sai ya zama na sakamakon wannan ya ƙarfafa abin ta inda ba su tsammani. Don shi Allah ta'ala yana yin abu yadda ya so ne, da sai ya yi da ma'aunin da baka tsammani. Na ji an ce daga bayanan da suka yi wanda yake ba mu za su ruɗa ba, wai Boko Haram sun ce su suka yi. Dama mun san ba wani Boko Haram. Labarin da farko ya fito daga Isra'ila ne, daga nan sai Amerika. In ka duba intanet, jaridun Isra'ila da Amerika da India su suke ba da labarin. Ta ina suka ji Boko Haram ɗin yake? Ina ofishinsa a Kano? Waye Boko Haram? Ina ne hedikwatansa? Ina lamban wayan shugabansu? A ina yake? Kawai bom muke ji. Ya aka yi kuma da zaran wata magana sai a sami bidiyo daga Amerika, in ba su suke wannan aiki. Duk bidiyoyin da suke duk daga Amerika ake kawo su. To, ta Allah ba tasu ba. Da suka yi sanadiyan wannan sai ya zama ma sun kambama abin ne. To cikin waiwaitan da suka yi, wai an dinga kai har-haren nan kenan, sai an ƙarasar da Shi'a. To in wannan ne hankoronku, sai mu ce muku to shikenan, kun ga dai sama da mutum miliyan, wani mutum miliyan 5 da dubu 400 suka zo daga Kano. To tun da ɗan ƙunan baƙin waken ku, kamar yadda kuka ce, ya kashe mutum 23 ne. Kun ga on average duk lokacin da ku tura ɗan ƙunan baƙin wake zai kashe kamar mutum 20 ne kenan ko? To kun ga kafin ya kashe mutum miliyan 1 sai kun tura 'yan ƙunan baƙin wake guda 50,000. To one division kenan a Nigerian Army. Nigerian Army kuma na da division biyar ne kawai. Wannan wani officer da muka zauna a kurkuku yake gaya mini lokacin da aka kama mu a waƙen Abacha, da aka ce an yi zanga-zanga an buɗe wuta. Sai ya ce mini, shi ofisa ne ana tsare da shi, sai ya ce mini wanda za su fito, suka fito zanga-zanga za su kai nawa? Sai na ce ai ba zan sani ba. Sai ce kai estimate. Sai na ce akalla 50,000. Ya ce 50,000? Ya ce to mu a ƙa'idan mu in soja mai bindiga zai fuskanci mutane marasa bindiga dole ya zama rabinsu. Sai ce min division guda kenan. Ashe ni na ƙara division kenan, division bai kai 50,000 ba, 25,000 ne. Ya ce division guda kenan ai.
Ya ce su a ƙa'idansu na soja, in soja zai fuskanci soja, dole zo su zama adadinsu daidai wa daida. In soja na da bindiga, kana wannan na da bindiga, wannan bindiga, to adadin ku ya zama daidai. In ko ba su da bindiga, su ko zama rabin su alal aƙalla. Saboda haka ya ce 50,000 ba za a yi so su fuskanci 50,000. To kaga kenan in ɗan ƙunan bakin wake kana bukatan 50,000 don ka kashe miliyan 1, kaga kana bukatan 200,000 kenan don ka da 50 don ka kashe miliyan 5 kenan. Saboda haka ɗan ƙunan bakin waken guda nawa kuka kama ko kai matarbiya? Balantan ba wani ɗan ƙunan bakin wake, mutum ne suke kamawa innocent, bai san hawa bai san sauka ba, su ɗaura mashi da bam su ingiza shi. To kun ga ta Allah ba ta ku ba, sai ya zama sanadiyan wannan ne ma mutane suka bumbunto, suka sai gashi sai ga taron da muke gani. Kuma insha Allahul azim kun dunga ganin wannan taron kenan. So sai suka dawo suna cewa to za su kai hari, suna hankoran ranar ƙarshe ne in ana shigowa cikin garin Zaria za su aiko da masu bam bam mai. Jiya na ba da bayani inda su cikin abubuwan da suka ce za su yi hadda za su sa jarka na sai da fetur su aje a gefen hanya, alhali bam ne, sai su matsar motar ana wucewa. To kuma jiya kuma na ji wani labarin da suka ce to in har taron ma an yi shi successfully, to in za a koma za su sa ma waɗanda suke komawa gida bam. Kuma wannan wanda ya ga mana soja ne mai uniform, don a wajensu aka yi mitin aka ce za a yi, which means mun san waye ke sa bam. Mun san wa ke sa bam, don a hanyar Kano ma an gansu da uniform ɗinsu suna haƙa rami. To bara ma sun daddasa a hanyar Kaduna, aka kakkauce mu ranar da suka daddasa ɗin har aka iso. To insha Allahu azim za mu yi taron mu lafiya, kuma insha Allah muna roƙon Allah, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Su kuma masu wannan mummunan aniya, Allah ya maida musu mummunan aniyansu a kawo kansu. To na daɗe ina magana, ban so in zama na riƙe ku da na yi kamar awa ɗaya, don na so a ce ainihin na fara magana nan 12 ne da sai in ƙare ƙarfe 1. Gashi na fara 12 da kamar 20, yanzu har na ɗan ɗora 20 ɗin ma da ɗan ɗori. Saboda haka ba dun na gama ba zan yanke magana. Muna fata Allah ta'ala ya sa mu a jerin waɗanda suka yi tattaki zuwa Karbala. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a cikin, kamar yadda hadisin manzansa yake cewa, man ahabba qauman hushira ma'ahum. Allah ya tashe mu da tare da Imam Hussein da iyalan Hussein da sahabban Hussein. Kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa, man ahabba amala qaumin ushrika fi amalihim, wanda ya so aikin mutane za a gwama shi a aikinsu. Muna fata Allah ya gwama mu a wannan aiki da suka yi na sadaukar da rai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa shahidanmu waɗanda aka kashe, Allah ta'ala ya tashe su a tare da shuhada ɗin da aka kashe a Karbala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba iyalansu dauriya. Wani abu da ban faɗi ba detail za a faɗa wani wuri insha Allah. Za mu yi zama na musamman domin tuna wa'annan shuhada ɗin a ranar 40 ɗin shahadar nasu insha Allah a nan Darur Rahama. Duk cikin za a business a Darur Rahama kusa da inda aka business shahidan Kudus. Kuma iyalansu suna nan a nan tun shekarun jiya sun iso, tare da su za a yi jana'iza yanzu. Sannan kuma insha Allah a wuce wajen yin rufe su insha Allah. Sannan kuma bayan kwana 40 da lokaci daga juma'an da abin ya faru, insha Allah za mu yi zama na musamman, za a ji bayani, don a cikin wa'annan adadi za ku cewa ainihin kamar su 23 ɗin nan kamar rabin su yara ne, kuma har akwai yayan gida ɗaya. Tun da yake tafiyan masu tattakin suna yi a gari-gari ne, saboda haka in ka ga mutum za ka ga tare da shi akwai ɗansa kusa da shi. Kuma ban yi magana dangane da aka wa'inda aka jima rauni ba. Wanda aka jima rauni suna da yawan gaske. Akwai wanda aka yi musu ɗan aiki ɗan ƙarami suka dawo suka ci gaba da tattakin su. Akwai wanda aka yi su asibiti aka kwantar da su aka yi musu aiki suka warke suka dawo suka bi tattaki.
Akwai waɗanda kuma likitoci suka ce bai kamata su taka ba, su ma sun zo suna nan yanzu. An kawo su nan, an ce a riƙa observing ɗinsu don ba a san ko wani abu ya taso ba, amma sun zo nan sun zauna a Husainiya, yanzu ma suna nan tare da mu. Saboda haka ba wanda ya aka ji ma ciwo wanda ba muna tare da shi a nan ba ne, sai wanda ciwon ya tsanani wanda yake har yanzu ba a sallamo shi asibiti. Amma duk wanda aka sallamo duk sun zo. Kuma har wala yau akwai labarin cewa an yi haɗarin mota wanda ya rutsa da wasu 'yan uwa da suka taso daga Jama'are, irin motar da ake ce ma Golf, ta je ta karo da su. Su suna bin hanyarsu dama ɗinsu, wata trailer tana bin hanyar shi mai Golf ɗin, sai ya shiga hagu, baya gani. Kasan wasu sukan yi wannan irin garari ɗin nan, su shiga overtaking ba su ga gabansu ba, sai ko suka yi arba da shi, aka yi gaba da gaba. To duk shi wannan mai Golf ɗin ya kashe kansa da duk fasinjojin da ya ɗauko. Kuma a cikin motar da su 'yan uwa suke, direba da yaron mota ɗaya sun rasu nan take, kuma akwai wani ɗan uwa ɗaya. Daga baya kuma wani ɗan uwa ya sake cikawa, daga baya ma wani ya sake cikawa. Saboda ka su uku an koma da su Jama'a da garin su, an musu jana'iza a can. Har wala yau akwai an sami mace-macen jarirai guda biyu daga hanyar Jos, daga Pambeguwa. Ɗaya wani yaro daga wani gari ana ce mashi Ɗan Anacha, jihar Taraba. Ɗaya kuma wata yarinya daga Yalwan Shandam cikin jihar Plateau. Duk cikansu 'yan shekara ɗaya ɗaya ne, jarirai, sun rasu sakamakon rashin lafiya. To su ma za a sa su a cikin wanda za mu yi masu sallah insha Allah, su 23 shahidai da kuma su wa'annan jarirai guda biyu. Kuma duk dai za a business insha Allah a Darur Rahama insha Allah. Allah muna roƙon Allah ta'ala ya maimaita mana. Daga ina? To shi kenan, yanzu ake gaya min kuma an samu wani jaririn kuma shi ma daga dai hanyar Pambegua ɗin, sun zama jarirai uku kenan. Haka bara ya kasance an sami jarirai biyu ta nan da kuma wata yarinya daga hanyar Kano, suka zama su uku. Jarirai biyu da ita yarinya ta ɗan ɗaga kamar 'yar shekara 6 haka. To Allah ta'ala ya rahamshe su, Allah kuma ya maimaita mana, ya nuna mana wa'insu arba'inoni ɗin insha Allah cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.